To, mun kuma ji ra'ayoyin wasu mazauna birnin na Jos a game da girman matsalar miyagun ƙwayoyi a inda suke da kuma irin taimakon da ya kamata a baiwa masu ta'ammali da ƙwayoyi.
Wato dalilin da ya sa abin nan ya kamari musamman a inda nake, a mafi yawanci an nannaɗe hannu an zuba ido, domin ita wannan fitina ta ƙwaya tana farawa ne daga yankin al'umma, ba wai daga sama ba. Saboda haka idan aka sa ido na yankin, me yake faruwa, wa yake sai da magani, wani irin magani yake sayarwa, me ya kwarewarsa akan magani, wannan aiki ne na al'umma, musamman shugaban al'umman da yake wannan guri, wato mai anguwa kenan. Na farko, al'ummar wajen su gane cewa idan aka kwato rayuwarsa da lafiyarsa da hankalinsa, 'yan baya sun kuɓuta. Saboda haka akwai hanyoyin da ake kwato ko a dawo masa da lafiyarsa da hankalinsa, musamman na ƙwaƙwalwa. Akwai asibitoci.
Eh, gaskiya al'amarin ya kai wani mataki wanda dole za mu iya cewa ana buƙatar gudunmawa daga kowane gefe, saboda ta bakin Bature al'amarin ya kai up to alarming rate. Wato ma'ana shine da yaran da ake tunanin ba su da natsuwa, da waɗanda ake tunanin suna da natsuwa, da wanda suke da gata da waɗanda ba su da gata, duka da into drug abuse. Sun shiga cikin shaye-shayen ta hanyar da baka yi tunani ba. Eh, abin da yake haifar da haka shine akwai waɗanda su iyayensu masu kuɗi ne. So wannan jin daɗi da wadata na gida da abubuwan da suka samu cikin sauƙi da walwalar rayuwa ya sa su suna ganin cewa dole they have to involve into fantasy, abubuwan da zai rinka burge su da su ji daɗi, a ce su ne, su samu wani irin yanayi da zai rinka ba su wani nishaɗi domin biyan buƙatar su more rayuwarsu. Wasu kuma kunci ne, saboda iyayen talakawa ne, ɓacin rai, suna fama da depression, suna fama da stigma, ana rejecting ɗinsu, ba a considering ɗinsu. So wannan abin ya sa sun zama frustrated, sai su zama a little bit traumatized haka, sai kaga suna ƙoƙarin shiga waɗanda za su iya karɓan su, su ne 'yan shaye-shayen da waɗanda suke ma'amala da miyagun ƙwayoyi da criminals. Su kuma da sun ganka, duk yanda ka zo su suna karɓar ka.
Eh to, ta yadda dai muka fuskanta mu iyaye ba, abin da ya sa yi kamari, na farko rashin karatu ne, na biyu rashin sana'a, na uku kuma laifin iyaye wanda ba sa janyo 'ya'yansu a jiki, saboda in kana janyo ɗanka a jiki zaka san ta ina ne damuwa ta ya dame shi. Idan kana janyo shi a jiki zaka dinga sanin wannan yaro yana cikin matsala. Eh, gaskiya ni dai ta yadda na ga za a taimaka musu, da farko kar a kyamace su, na biyu a janyo su a jiki, na uku a musu addu'a, na huɗu a tambaye su me suke so a taimaka musu da shi.
Drug abuse ya serious a anguwa, domin especially zan sake yin magana akan kwace-kwacen waya, domin ni victim ne na wannan halin. I could recall on ranar 25 ga watan August an robbing ɗina, an ƙwace min waya, wayoyi na guda biyu, an ma ji min ciwo. So that is to say abun ya yawa sosai. Inda za a taimake su shine iyali su so su sosai, domin shine hanyar. Rashin kulawa daga iyaye shine yakan sa yaran su fita su samu abokanaye a cikin anguwa, sai su fara wannan halin.